Masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku cikin shirin nan mai farin jini, shirin Matasa a 360, tare da ni Hafsat Usman. Shiri ne na musamman wanda yake ilmantarwa, yake faɗakarwa, kuma yake wayar da kan al'umma, musamman ma matasa, ta hanyar gano matsalolin da suke fuskanta da kuma tattaunawa don gano yadda za a bi don magance waɗannan matsaloli. Kuma shiri ne mai alfahari da nasarori da ci gaban da matasa ke samu a fanni daban-daban na rayuwa. A makonmu na yau za mu tattauna ne akan tasirin fina-finai da kuma kafafen yada labarai ga al'umma da kuma matasa. Amma kamun mu tattauna, ga guzurinmu na wannan mako. Don haka masu kallo, sai a gyara zama a sha kallo lafiya.
To, kamar yadda ka sani, akwai kafofin watsa labarai wanda aikinsu yau da gobe kullum shine a faɗakar da al'umma da ilmantar da su da wayar musu da kai akan abubuwan da kan ji ka zo kullum a rayuwar al'umma. Kuma a wannan zamani da muke ciki na yanzu, ba wata al'umma da za ta ci gaba, ta samu ci gaba in ba ta da kafofin watsa labarai. In fact, masana da dama sun yi bayani akan cewar yanayin ci gaban al'umma akan gwada shi da yanayin ci gaban kafofin watsa labaransu. So in kika duba ƙasashen yammacin Turai da ƙasashen da suka ci gaba, yanayin ci gaban kafofin watsa labaransu ya fi namu. A kafofin watsa labaran nan, kin san tun a tarihi ma, kafin zuwan kafofin watsa labaran da muke da su na jarida da rediyo da talabijin, kafin zuwan su ainihin mutane bisa al'ada muna da yanayin da muke sadarwa tsakaninmu. Akwai abubuwan da ake cewa su irin su town crier, wanda yake zagaya, mai taɓarya muke ce masa mu a unguwarmu, wanda sukan zagaya gari sukan sanar da al'umma ko su gayyace su wani taro wanda mai gari yake kira. Akwai kuma a wurare daban-daban da ake amfani da wasu kafa ta sadarwa kafin zuwan na zamani, irin su haddasa algaita, irin su hayaƙi, irin su ganguna. Duk waɗannan abubuwa ne na sadarwa na da wanda mutanen da suke amfani da su. Amma da tafiya ta tafiya, musamman lokacin da aka samu canjin abin da ake cewa Industrial Revolution, mutane aka samu ma'aikata suna zuwa ma'aikatu suna aiki, to sai wannan abin ya canza. Daga nan aka fara samun wasu na yin 'yan ƙananan ƙananan jaridu suna zagayawa, ana ilmantar da mutane, ana faɗakar da su akan abubuwa, ana kawo musu labarai. To daga nan aikin ainihin kafofin watsa labarai ya fara, wanda a yanzu tun a da muna ga akwai rabe-rabe. Akwai abin da ake cewa old media, akwai new media, tsofaffi na da da kuma sababbi na yanzu. Su waɗannan tsofaffi na da su ne wanda muke lissafi da suka haɗa da jaridu, da rediyo, da talabijin da sinima. Waɗannan su ne ake cewa old media. Sababbin da suka zo mana a yanzu, wanda yawanci canji ne yanayin zamani na ci gaba ya zo mana da su, akwai maganar wayar hannu ta GSM da kuma intanet, wanda kowa wanda yake da facility ita kanta a wayar akwai intanet. Sannan kana da laptop ɗinka da mai kullum zaka je ka duba ka ko kana da sako ta hanyar email, ko kana da wani abu da zaka duba ko ka saya a kasuwar duniya wadda take ci a wannan kafa. So wayannan su ne rabe-raben kafofin watsa labarai da muka sani a yanzu. Kamar yadda kika sani, a ci gaban al'umma da ci gaban masana'antu su yake sa kullum ake ta yin bincike, ake ƙara kyautata kafofin watsa labarai suke faɗaɗa. Da can duk wayannan na zamanin mu, amma saboda masana'antu akwai buƙatar kullum su sa talla, suna yin abubuwa na sayarwa, ta yaya jama'a za su san abubuwan nan su saya? Shi yasa suke sa ake yin bincike, sai dalilin binciken sai a faɗaɗa kafar watsa labarai a mai da ita kowa, wanda abin da wani masani na aikin jarida Marshall McLuhan yake faɗa cewa kafofin watsa labarai sun mai da duniya ta zama kamar wani ƙaramin ƙauye. Tunda a ƙauye ne ko ihu kai za a ji ka, kowa yana jin kowa. To haka duniya ta koma yau, ko me ake yi a duk nisan gu ana jin juna, kowa da kowa zai san abin da yake gudana, kuɗaɗen kasuwanni da kuɗaɗen harka a bankuna duk kowa ya sani saboda kafofin watsa labarai. Kuma kin san cewa amfanin wayannan kafofin watsa labaran ko a siyasa yau, mu da mun san cewa muna matasa a da, ko kuma tun muna ma yara, a 'yan siyasar da duro suke hawa su yi campaign, su yi lecture, a je unguwa a kafa duro a sa lasfikoki ana lecture. To ta kai yanzu duk ba wannan, kafofin watsa labarai ne suke ba da kafa wanda 'yan jarida suke zuwa suke Zubar da hajarsu su sayar, su gaya mutane ga abin da suke da shi za su sayar wa mutane, in ka zaɓe ni ga abin da zan maka. To wannan ya kawo canji matuƙa a wanda kamar kin sani yana ɗaya daga cikin abin da yasa ake cewa kafofin watsa labarai turmi huɗu na dimokuraɗiyya, wanda in ba ainihin kafofin watsa labarai, magana ta gaskiya, ita kanta tsari na dimokuraɗiyya ba zai ɗore ba. Kuma a ƙasashen ma da suka ci gaba a halin yanzu, irin hukuma ta hukumar zaɓe babu su, kafofin watsa labarai su suka ɗauki wannan alhakin bayyana zaɓe ga al'umma, inda ake yin zaɓe bisa gaskiya da adalci. Wannan mutum zai je danna wani abu kawai sai kwamfuta ta ɗauki saƙon abin da ya zaɓa, ita kuma kafar watsa labarai sai ta yaɗa. Kin ga an cire wannan ɓangare na maguɗi ko da za a yi ta wata hanya ko wata kafa. So kafofin watsa labarai, magana ta gaskiya, yanzu ko me kake a rayuwarka ba za ka iya yi ba su ba. Duk sana'arka, duk me kake, duk kowane irin abu kake na rayuwa, kana tare da kafan watsa labarai. Domin idan aikin kake gwamnati, in ka koma gida zuwa za ka yi ka karanta jarida ko ka kalli talabijin ko ka saurari rediyo. Haka idan kana ofis, wayan nan kana tare da ita kullum, kana browsing, kana kallon ko kana da sako ko wani abokinka ya kira ka da sauransu. So ba yanda za a yi a halin yanzu a rayuwar da ake ciki ta yau mutum ya kasance ya yiwu a ba kafar watsa labarai. Za mu iya cewa intanet na social networking da ake a intanet ya fi tasiri ga matasa. Domin matasa shi suka fi kullum za ka gani in kana da facility ko wani kafa ta intanet ɗin, za ka ga cewa ta nan suke ta sada zumunci, a faɗi abubuwa na ɗaurin aure, wani abu ya samu wani, wani labari sabo da aka ji wanda ma ba a ji ba a kafofin watsa labarai da muke da su suke yi yau da gobe, sai ka ga a wannan kafa ana ji. So magana ta gaskiya, za ka ga matasa jingim a gun, wasu suna abubuwa na alheri, wasu suna abubuwa na alheri. To amma kamar yadda kike sani, shi aiki na jarida a kullum wato yana yi ne yana gyara kansa. An fito da wayannan abubuwa wanda su kansu a yau Turawa suna wahalar yadda za su hana wasu abubuwa na ɓatanci da ake yi a kai. To amma a hankali a hankali ana fahimtar yadda za a yi haka ɗin, dokoki suna fitowa wanda insha Allah nan ba da jimawa ba ma za ga cewa da wahala wani ya shiga ita wannan kafa ta intanet da ci zarafin wani ko ya ci masa mutunci. An yi ta ne domin mu taimaki juna, mu yi magana da juna, mu fahimci junanmu, mu taimaka juna ta kowane fanni na rayuwa. To amma wasu sukan yi amfani da domin abubuwa da ba su kamata ba. Wannan abun kuma bai dace ba. To amma kamar yadda na gaya miki, abu ne da sai a hankali ake fahimta, ake gyara. Kuma in Allah ya yarda na san ba da jimawa ba an fito da dokoki da tsare-tsare wanda za a yi maganin irin wannan abubuwa. Irin wannan tasirin da za mu ce tsare-tsare ko shirye-shirye na kafofin watsa labarai, musamman talabijin, suke da shi ga matasa, za mu iya kallon sa ta fannuka da dama. Kamar yadda kika sani, akwai fannin nazarce-nazarce a ɓangaren aikin jarida. To ɗaya daga cikin fannin da yake baiwa mutane wahala shine ko a tabbatar da cewar ainihin ko shirye-shirye ko saƙo da ake gudanarwa, ake aikawa daga gidajen talabijin yana tasiri ga matasa. An yi nazarce-nazarce da dama, kuma sau da dama mutane suna ga cewa nan take idan mutum ya sadu da saƙo daga kafar watsa labarai, wannan saƙon zai yi tasiri a kan shi. To amma maganar shi muke cewa media effects. Okay, an yi nazarce-nazarce da dama a ɓangaren wannan fanni na aikin jarida, kuma area ce, wato fanni ne mai ƙalubalen gaske wanda har gobe ana ta takaddama akan ko cewar shin idan matashi ya samu ya haɗu da saƙo daga kafar watsa labarai, wannan saƙon zai kasance nan take ya yi tasiri a kansa. Wato tasirin shine ya canza maka ra'ayi ko ya canza maka wata ɗabi'arka ko wani tunaninka. Shin idan ka haɗu da saƙo na kafar watsa labarai yana yin haka ɗin? To sau da dama wasu sun yi nazari kuma an gano yawanci ba hakan ba ne. Yawanci abin da saƙo daga kafar watsa labarai yake yi, wato shine yake ɗabbaƙa abin da daman kake da shi a cikin zuciyarka. Yakan ƙara ɗora ka akan wannan abin, ka ci gaba da ƙaunarsa ko ƙinsa. An yi nazarce-nazarce misali akan tasirin shirye-shirye da ake na ta'addanci, na rigingimu, na faɗa ko yaƙi, ko suna da tasiri akan matasa. Nazarce-nazarcen da aka yi da dama ya nuna ba haka ba ne. Yawanci idan ka ga shiri na faɗa Ko na tashin hankali ya yi tasiri, mutum shi ma ya ɗauki wannan ɗabi'ar, ya zama mai rigima, mai tada hankali. To ya danganta ga yanayin da aka halicce ka tun farko, wato abin da ake cewa disposition. Akan halicci mutane kowa da irin ɗabi'arsa da halinsa. Za a ga an haifi mutum wani mai son rikici ne, wani za ki gan shi mai shiru-shiru, mai baya son rikici. To irin waɗannan masu son rikicin su ne yawanci aka gano idan aka yi nazarin nazarce-nazarcen da aka yi, idan ka je ka nuna musu shirye-shirye a talabijin na rikici da tashin hankali, to sai ka ga ya ƙara musu wannan rikicin, ya ƙara musu wannan tashin hankali. Waɗanda kuma suke da shiru-shiru, idan za ka nuna musu sau miliyan, ka zo ka nuna musu ana ta faɗa a fim, in suka tashi haka za su bar abin a fim ne ma ko shiri ne, su tashi tafiyar su ba abu. So yawancin tasirin gaskiya akan auna shi ne bayan an auna abubuwa da dama, ba wai saƙon da kawai kafa watsa labaran ta bayar kawai ba. A'a, abubuwa da dama, misali a yanayin gidan da ka taso da iyayenka, da irin abokan da kake da su, da irin makarantar da kake zuwa, duk sai an auna irin waɗannan abubuwan wanda suna da tasiri a kan mu kanmu ta yadda muke ɗaukar ra'ayi ko muke ɗaukar wata al'ada ko wani tunani. Duk yawanci waɗannan abubuwan sukan taru su ɗora mu akan inda muka dosa. Misali, ko mun sani tun muna yara akwai za ki ga gidaje na siyasa, a ce gidan suwa ne gidan yan NEPU ne, wannan kuma wani gidansu gidan yan NPC ne. To in ka taso a irin wannan gida, za ga da wuya wani ya canza maka ra'ayi, tunda ka taso ka ga babanka misali dan NEPU ne, kai ma NEPU za ka yi. So da wuya dan talla a rediyo ko wani jawabi da wani a rediyo zai yi, ko kullum jawabi da zaka ji na wani ɓangare na cewa ka zo ka yi wannan ra'ayin, da wuya ya ja hankalinka, saboda daman ka taso a gidanku ana yin wannan ra'ayin. To haka ma ga duk wani abu na rayuwa, yawancin mutane daga gidajensu suke samun ra'ayi na abubuwan da suke ɗauka a rayuwarsu. Iyayenka su koya maka da abokan zama, haka abokai na unguwa, duk su suke shaping, suke sa mutum ya ɗauki wani ra'ayi ko wani tsari da yake da shi na rayuwa. Wanda ita kafin watsa labarai yawanci muna cewa su reinforcers ne, wato sukan ƙara ɗabbaka abin da ka riga ka yarda da shi. So abin da na riga na yarda da shi, ita wannan kafar watsa labarai za ta ƙara ɗora ni a kai in yadda. In ta faɗi labarin da na ji ke so, sai ga na yarda da wannan labarin, na ci gaba da son sa. In kuma ta faɗi wanda ba na so, sai ga na ci gaba da ƙinsa, ba na son sa. To haka yawanci saƙo yake. Amma kamar yadda na gaya miki, a ɓangare ne na bincike a ɓangaren aikin jarida da yake da wahalar gaske, yake da sarƙaƙiya, wanda yadda ma za ka yi nazarin abin kamar yadda ake yi ne na ɓangaren kimiyya, wato in za ka yi studying ɗin effects ko tasirin wani saƙo da kafa watsa labarai, dole ka yi using experiments. Kuma experiments ɗin shi ake yi a physical sciences, wanda ya haɗa da su biology, chemistry, wanda pure laboratory setting, za a je a zauna a lab a duba yanayin rayuwar bera ko wani kyankyaso ko wani abu da za su ga kullum suna observing din shi. To shi dan adam ba za ka iya kai shi cikin wannan yanayin ka matsa shi ka ce sai ka kai masa haka ba. Amma akwai tiny experiments da muke yi da ake gano me yake taimakawa wurin mutum ya ɗauki wani ra'ayi. To amma duk yawancin nazarce-nazarcen da aka yi, gaskiya an gano da yawan gaske ba lallai ba ne kafofin watsa labarai tasirin da suke da shi na canza mutane ra'ayinsu akan abu ko su sa mutane su bi wani hali kalilan ne. To amma yanzu kuma akwai nazarce-nazarce sababbi da ake yi na ɓangaren social media ɗin nan, na internet, da aka gano cewa lalle lalle ita kafar watsa labarai tana da tasirin gaske. Yawancin mutane da abubuwan da aka faɗa a wannan kafa suna yarda da shi, suna amincewa da shi, kuma suna amfani da shi. So kin ga an fara samun canji, ba don komai ba saboda ita social network, ita internet ta fi zama kusanci da mutum da irin kafofin watsa labarai da muka sani na da. Kullum suna hannunka, suna tare da kai, kamar wani abu ne a kusa da kai, wato a manne da kai. Saboda haka yana da tasiri matuƙa gaske akan matasa sama da kafofin watsa labaran da muka da su a baya. So yawancin abubuwan da muke ji ana yi a kafofin watsa labarai na intanet gaskiya suna da tasirin gaske ga matasanmu, domin yawanci ma sukan taimaka wurin canza mutane tunani akan ɗan takarar da za su zaɓa in zaɓe ya zo, wanne ne za a ƙi, a wata jam'iyya ce ta farin jini, wacce ce ba a so. A duk ana wannan tattauna wannan abubuwa, hatta abubuwa na kasuwanci, saye da sayarwa, duk gasu nan Ana nuna mutane me ya kamata su saya, sai ga wata sabuwar waya zai ga mutane ita ake yayi, ita ce zamani, kuma a je a saye ta. So gaskiya ba kamar a wancan tsari na old media ba, ita wannan intanet tana da tasiri matuƙa a rayuwar matasan.
Ina ganin abin ta fuska biyu ne. Fuska ta farko shine fuskar kafafen yaɗa labarai wanda suke ƙasashen waje, musamman yammacin duniya, da kuma kafafen yaɗa labarai wanda suke nan gida. To ta ɓangaren kafafen yaɗa labarai wanda suke yammacin ƙasashen duniya, an koya mana a nan cewa akwai wani abu da ake kira turanci free flow of information theory. Dama sun ƙirƙiri wannan abu ne don ma'ana labarai su riƙa tafiya abin nan sake, ba wani matsala, labari da ko ina zai iya zuwa ko ina. To su sun ƙirƙiri wannan abun ne da manufar cusa al'adunsu ga mutane, yadda ya sa al'adunsu ku ji cewa al'adunsu su ne suka fi, ku naku al'adun kaskantattun al'adu ne. To ta wannan zan iya cewa sun samu nasara wurin cimma burinsu a wannan ɓangare. Dan za ki ga cewa da dama matasanmu ba su fiye ganin al'adunsu akan cewa wasu al'adu ne masu kyau wanda ya kamata su ɗabbaƙa ba. Sun fi ƙoƙarin kwaikwayon al'adun su mutanen yammacin duniya.
Kamar muka ɗauki fannoni ƙwaya biyu haka, sun ba tasiri a kan ci gaba da kuma ɓata tarbiyoyi, musamman mu da muke ƙasar Hausa. A bisa la'akari da ƙasashen yammaci na duniya, dukkan harkokin kafafen yaɗa labaransu suna amfani da shi ne don su gurɓatar da tarbiyoyin al'ummar nan na yankin a bisa irin tunanin da muka yi, da kuma tallar irin al'adunsu da suke a can wajen, mu kuma saɓanin irin al'adun da muke amfani da su a nan wajen, tun daga ɓangaren shiga, ɓangaren mu'amaloli, ɓangaren tarbiyoyi da dama. Haka kuma a ɓangaren muka dawo irin na gida, akwai irin harkokin da muka samu na ci gaba da sanin abubuwa da muka ke cikin duhu a cikinsu. A bisa la'akari gaskiya kafafen yaɗa labarai sun ba da matuƙar gudummawa akan wayar da kan jama'a, tun daga kan fannin lafiyarsu, tarbiyoyi bisa da kuma harkar ci gaba.
Don kafofin yaɗa labarai suna da tasiri sosai ga matasa, musamman a zamanin yanzu. In kika duba, mafi yawa masu sauraron waɗannan kafofin yaɗa labarai matasa suna daga ciki, kuma mafi yawa daga shirye-shiryensu ya danganci matasa. Don haka kuwa yana da tasiri sosai a rayuwar matasa. Kuma matasa suna zama up to date akan al'amuran da ke faruwa a duniya. In kika duba kamar al'amuran labarai da entertainment da duk wasu abubuwa da ke faruwa a duniyar nan, za ki ga ba ma matasanmu na birni ba, hatta na ƙauye suna da wani masaniya akan wani ɓangaren abubuwan da yake faruwa. Hakanan ɓangaren rayuwa na yau da kullum, matasa suna sane da abubuwan da ke zuwa ya kawo. Ko da ko wani abu ne wanda zai iya kawo matsala na rayuwa, kamar yanzu yanda aka samu matsalar cutar Ebola, kafin ki ce me, gaba ɗaya matasa da duk gari kowa ya san abin da yake faruwa. Kuma wannan yana ɗaya daga cikin amfanin kafafen yaɗa labarai, saboda su suka taimaka suka yaɗa tare da matasa waɗanda su ne masu sauraron waɗannan abubuwa.
Shawara ta ga matasanmu shine ya kamata su in za su yi amfani da kafofin wannan na zamani, na intanet, na social network, to ya kamata a riƙa yin su bisa mutunci da kuma kamala. Domin yadda muke ga wasu suna cin zarafin wasu mutane, ko hoton wani zaka ga an sa ana tsohon banza, munafiki, wane ne. Wannan abubuwa ne da bai dace da ɗabi'anmu da al'adarmu ba. Ya kamata inda wasu na yi a wasu wurare, bai kamata. Yanzu na taɓa ganin hoto na ɓatanci na batsa aka ɗauko aka sa a Facebook ɗin a wani fuska wata yarinya. Za ka ɗauka ne mamaki na ce ko ita ce ta sa, ashe wani ne kawai ya ɗauka ya je manna mata, wanda abin takaici ne irin wannan. Baka san wanda ya maka ba, wani ya iya amfani da abun, ya fi ka ƙwarewa wurin amfani da abun. Ni kaina sai ga wasu sun shigo sun samu wasu abubuwa, sai da wayo muke bi a hankali nake fahimta, nake sanin yadda zan cire. So irin wannan abubuwa su ne irin ƙalubalen da yake fuskantar ainihin wannan ɓangare na sadarwa. To amma dai matasanmu ya kamata su san mu musamman a nan ɓangare na arewacin Najeriya, muna da al'ada, muna da tarbiyya, muna da addini. Kuma Hausawa suna, Turawa suna cewa "Charity begins at home."
Duk mutumin da yake da tarbiyya ya kamata ba ma a kafa watsa labarai ba, duk inda ya samu kansa ya kasance ya nuna yadda tarbiyyar na take a jikinsa. Amma yadda za ka zo ka ga mutane suna cin zarafin al'umma, suna abubuwa na ɓatanci, na batsa, na rashin mutunci a wannan kafa, gaskiya abin takaici ne. Kuma ya kamata hukumomi da ainihin masana kimiyya su zauna a fara sanin yadda za a riƙa bi ana tracking irin wannan abubuwan, ana ganowa duk wanda irin wannan a hukunta shi. Ko kwanan nan kin ji labarin yadda wata 'yar wasan kwaikwayo na Kannywood wasu suka yi hacking ɗin wannan ɗinta suke amfani da shi suna abubuwa na rashin kyauta, yadda aka bi a hankali aka gano ko su waye aka kamo su. To ya kamata a sa dokoki masu tsauri ga duk mutumin da aka samu yana irin wannan abun, domin abu ne na rashin mutunci, abu ne na rashin kyautawa.
Barkanmu da dawowa masu kallon mu, da fatan abin da aka kalla ya nishaɗantar ya kuma ilmantar da masu kallon mu. A zauren namu na yau ina tare da babban baƙonmu Malam Awal Isyaku, matashi ne kuma malami ne, don tattaunawa akan maudu'inmu na wannan mako, tasirin fina-finai da kuma kafafen yada labarai ga al'umma, musamman ma matasa. Barka da zuwa filin Matasa a 360.
Barkanki da wannan lokaci.
To, kasancewar maudu'inmu na wannan mako, idan kai la'akari da yanayin zamantakewar mu, mun dogara matuƙa akan labarai da muke samu daga kafafen yada labarai da suka ƙunshi jaridu, rediyo, talabijin da ma kuma sauransu. Kuma hakan yana da tasiri matuƙa a yanayin zamantakewar mu da mu'amalar mu gaba ɗaya. Me kake ganin hakan yake haifarwa, ko kuma wani tasiri kake ganin hakan yake da shi ga matasa?
Eh to, gaskiya ne kamar yadda kika faɗa, su harkan kafofin yaɗa labarai sun kasu kashi-kashi. Akwai ɓangaren jaridu, akwai ɓangaren da ake jin sauti kawai, akwai kuma ɓangaren da ake gani ake kuma ji at the same time. Duba da irin yanayin yadda matasa suke da kuma irin yanayin da suke, za ki ga matashi mutum ne mai buƙatar wani abu da zai kama, ko dai wani abu da zai rinƙa ji domin ya kama ya zama ya shafi rayuwarsa gaba ɗaya, kuma wani abu da zai riƙa kalla yake ba shi sha'awa matuƙa gaya. To idan kika kula za ki ga waɗannan ɓangarorin suna da matuƙar tasiri a wurin matashi.
Matashi, ƙwarai.
Idan mutum ne mai yawan son kallon rediyo ko mai yawan son jin rediyo, amin, za ki ga yawancin abubuwan da ake faɗa a rediyon ɗin su yake kwaikwaya, yake saka su a cikin rayuwarsa. Ko mutum ne mai yawan son karance-karance, za ki ga yawancin abubuwan da suke faruwa a jarida ya fi tafiya a wannan ɓangaren.
Haka.
Likewise in kallo ne ma.
Kallo ne, ƙwarai.
Za ki ga abubuwan da ke kalla a fina-finai suke burge shi, za ki ga su kullum yake kwaikwaya, musamman ko yanayin sa kaya, ko yanayin magana, ko yanayin mu'amala, ko dai wani abubuwa makamancin waɗannan abubuwan.
Ƙwarai.
To irin tasirin su a gurin, zan ce, matasa, gaskiya ba abu ba ne wanda za ka iya cewa ga iyakacin su. Kawai ya danganta da irin yanayin mutumin da kuma yadda shi ya zama addicted ma abun.
Ƙwarai da gaske.
Eh.
To ganin cewa a abubuwan da ake sawa a kafafen yaɗa labarai da kuma fina-finai da ake kallo, yawanci zaka ga wasu fim ɗin da ake sawa suna ƙunshe da wasu abubuwan da suke saɓani da namu al'adu. Ta ya kake ganin matasa suke za su iya tantance wanda ya kamata a ce sun kwaikwaya da wanda ba su kwaikwaya ba?
Eh to, gaskiya kamar yadda kika sani ya danganta da wanda yake kallon abun. Amma yanzu matasa musamman na arewa, gaskiya da zuwan irin kaman Arewa 24 da take sa mana fina-finai na Hausa da ake kalla, za ki ga ana ƙaruwa, ana faɗa, ana irin cewa ana ƙaruwa da abubuwa da yawa. Saboda yanzu mutum za ki ga zai kalli abu, banda abin da ake son ma ya gani a wannan abun, zai iya zaƙulo wani abu da kansa wanda zai kwaikwaya daga ciki.
Daban, ƙwarai.
To wannan kin ga abu ne wanda za a ce yana da matuƙar ƙayatarwa sosai da sosai. Mutum ne za ki ga an sa masa fim yanzu, abin da ake so ya koya shine yadda zai girmama manya. To banda yadda zai girmama manya, za ki ga kuma akwai wasu abubuwa da zai zaƙulo masu kyau a ciki.
Daga ciki.
To amma ya danganta da yanayin mutum. Akwai wanda za ki ga abin da ake so ya kalla daban, ya ko ya koya daban, abin da shi kuma zai ɗauko daban. Amma gaskiya alhamdulillah yanzu musamman arewa matasan mu suna ƙoƙari wajen duk wani abu da yake mara kyau a wurinsu, za ki ga su da kansu suna ganewa wannan abu mara kyau ne, wannan ne mai kyau.
Gaske. To, kamar yadda ka ce suna tantancewa mai kyau da mara kyau. Kana ganin duk waɗannan kafafen yaɗa labaran da rediyon da talabijin ɗin da ma jaridu, ba ka ganin suna da wasu matsaloli ko kuma illoli da suke haifarwa ga matasa?
Eh to, ni a karan kaina misali, idan aka ce min meye matsaloli da illar da suke haifarwa ga matasa, zan iya cewa abu ɗaya ne. Na farko, sukan sa mutum ya bar tsarinsa wanda yake da ya ɗauka wani, ko ya shirya ko bai shirya ba.
Wanda kuma zai iya zama mai kyau ko mara kyau.
Mutum za ki ga da bai saba misali soyayya ba, for example, amma yanayin kallon fim ɗin yadda ake ana jin daɗi, ana kaza ana kaza, da ba a layinsa take ba, sai ki ga an sa shi ya zo ya dawo yana yin wannan abu. To irin wannan abu ni a wurina inda za a ce menene abin da ya fi matsala, zan iya cewa wannan ne. Za su sa ka bar wani tsari da kake da can ka koma wani daban.
Ƙwarai da gaske. To ta ya kake ganin za a magance wannan matsala?
Eh to, maganar magance wannan matsala gaskiya bana jin za a iya magance ta, saboda matsala ce ba matsala ba. Saboda in dai aka ce abu ne mai kyau wanda za a canja ka ka koma yin abu mai kyau, to kin ga wannan abu ne mai kyau. Amma in aka ce abu ne mara kyau kuma wannan ne shine za a ce abin da yake za a magance. Amma in kika duba za ki ga yawancin gidan jaridu haka, dukkanin wata harkar media akwai wani tsari da suke bi da dukkanin wani abu da suke yi suna yi ne domin ci gaban al'umma. Ba za a taɓa kawo maka abin da zai zo ya kama matsala a rayuwa ba.
Ba lalle ma jaridu ko kuma kafafen yaɗa labarai namu nan cikin gida na arewaci ba. Ga zuwan waɗannan irin social networks ɗin, za ka ga matasa suna da access to waɗansu daga waje, kamar irin fina-finai na Turai da kuma irin na Indiyawa haka. Kana ganin shi ma yana da tasiri?
Eh, wannan yana da matuƙar tasiri, musamman a makarantu, a jami'o'i. Kamar yadda ni ɗalibi ne a jami'a a yanzu haka, ina aji huɗu, ina karantar Education English. To akwai za ki ga irin su WhatsApp ɗin nan da ake ko sauran abubuwa, mutum za ki ga, ko in ce musamman mata, exams ce a gabanta, amma za ki ga ta je karatu amma ta je da waya tana lallatsa, tana taɓa nan, tana taɓa nan. Sai an ce magana wai bari ta ɗan yi replying wannan abun kafin ta dawo ta ci gaba da karatu. Kuma kafin ta ankara, idan tana da buƙatar maybe kwana 3 ta yi karatu, sai ki ga in ta haɗa da abubuwan da take tattaɓawa bai fi ta kwana 2 ba.
Ko yini ɗaya.
Ko yini ɗaya. To wanda a ƙarshe zai bata matsala. Ko kuma za ki ga maimakon a riƙa yin amfani da wayoyin ta inda ya dace, sai ki ga mutane sun zo suna amfani da wayoyin suna kallon wasu abubuwa daban. A cikin jami'o'i haka ake, wani yana kallon wani abu daban maimakon ya amfani da shi wajen yadda zai haɓaka karatunsa ko ya samu abubuwan da ya kamata. To haka dai abubuwan suke.
To daga ƙarshe wani kira za ka yi wa matasa masu kallon mu?
To abin da zan kira ga matasa shine a kowane addini kake, kowane iri ne, ya kamata ka yi dai ka san akwai wanda ya yi ka, kuma dole za a tambaye ka abubuwan da kai. In ma kana ji a ranka ba za a tambaye ka ba, to ka san za ka haihu. Kuma in kai abubuwa masu kyau, 'ya'yanka kake son su yi irin shi. In kuma kai marasa kyau, na tabbatar ba za ka so 'ya'yanka su yi irin shi ba. Kuma dole dole ko ka ƙi ko ka so za ka mutu. Saboda haka kai abubuwa masu kyau yadda 'ya'yanka in sun zo za su ji labari a wannan lokacin da yana kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, domin su ji daɗi. Idan suka tuna ka su yi maka addu'a. Amma idan aka ce da abubuwan da kake kana yin su ba lissafi, za ka yi abubuwan ka kai tsaye ba tunanin komai, to dole gaskiya rayuwa za ta samu matsala. Kirana ga matasan shine dole a tsaya a ji tsoron Allah, a kuma sa abubuwan da aka sa a gaba na alkhairi, a tabbatar da an tabbatar da su. Wannan ne shine kirana kawai ga matasa.
To mun gode ƙwarai da gaske da gudunmuwar da ka ba wa matasa masu kallon mu da kuma sauran al'umma. Da fatan idan muka sake tuntuɓar ka za ka amsa gayyatar mu.
Insha Allah, ni ma na gode ƙwarai.
To mun gode. Masu kallon mu, kun ji yadda hirar ta kasance da Malam Awal Isyaku. Da fatan matasa da kuma sauran al'umma za su yi amfani da shawarwarin da aka bayar. A daidai wannan gabar kuma za mu karkare shirin namu na wannan mako. A madadin shirin Matasa a 360 da kuma bakonmu na wannan mako Malam Awal Isyaka, ni Hafsat Usman da na gabatar nake cewa mu haɗu a mako na gaba. Allah ya sada mu da alkhairinsa.